Wanda Manzo sallallahu alaihi wasallama yake cewa: "Irhamu ahlal ardi yarhamukum man fis sama." Tabbas ina tunatar da kaina, ina tunatar da 'yan uwa musulmi, wannan Ramadana na 1441, shekara ta 2020 ɗin nan, Allah Ta'ala ya jarabci bayin Allah da wata irin jarabawa, musamman duniya gaba ɗaya. An shiga wannan hali na coronavirus, ko ka ce COVID-19, wanda yake damun duniya a yanzu. Maganar da muke yi a yanzu, akwai ƙananan 'yan kasuwa wanda ba su ci sun da kai ba, wanda su sai sun fita yau su samu. 'Yan kasuwa ne ƙanana da ake ce musu kuta yomin. Akwai wanda muke waya da shi ya ce yau an wuce kwana 40 bai buɗe shago ba. An wuce kwana 40 bai buɗe shago ya siyar ba. Me kake tsammani yake ci? Me kake tsammani yake ci da iyalinsa? Akwai bayin Allah wanda sai sun fita aikin hannu su ci, an rufe. Akwai bayin Allah wanda yau sai sun fita kabu kabu su ci, yau an rufe. Da wannan muke kira ga gwamnati su duba. Muna kira ga gwamnati, musamman shugaban ƙasa da gwamnoni da ministoci da waɗanda Allah ya ba su arziki, su fitar da wannan arzikin. Lokacin amfanin arziki ya zo, lokacin da ake neman aljanna ya zo. Ga kira na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam: "Irhamu ahlal ardi yarhamukum man fis sama'i." Wannan kira ne daga Annabi Muhammad. Ku ji tausayin waɗanda suke bayan ƙasa, wanda yake sama zai ji tausayin ku, shine Allah. Babu wani mutum face yana da gazawa, yana buƙatar Allah ya tausaya masa. To idan kuna so Allah ya tausaya muku, kuma ku tausaya wa bayan Allah waɗanda suke da kuɗi a bankuna, waɗanda Allah ya hore musu arziki cikin 'yan boko ko kuma cikin manyan 'yan kasuwa. Muna kira gare ku don Allah, don girman Allah, ku fitar da wannan kuɗi da Allah ya hore muku, ku sai abinci, ku raba wa bayin Allah, ku raba wa talakawa, saboda wani gidansa a rana ba a cin abinci sau biyu, sai dai a ci sau ɗaya, saboda babu. Wani ma ba a ci sau ɗaya. Mutane suna cikin halin kakanikayi. Ruwan da mutane za su sha ya buwaye su, abincin da mutane za su ci ya gagare su. Don Allah, domin ƙaunar da kuke wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, muna kira gare ku masu arziki, ku ji wannan kira na Manzon Allah da ya ce: "Irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama," ko "Irhamu ahlal ardi", ku tausaya ma waɗanda suke bayan ƙasa, Allah Ta'ala zai tausaya muku. Mu namu bai wuce mu yi kira ba cewa bayan Allah su taimaka, musamman ga hukumomi. Dukiyar da aka taskace a fito da ita, kar a ce an yi tattalin gaba, a'a, sai an kai gaba ne dukiya za ta yi amfani. Yanzu ake cikin yunwa, a fito da wannan dukiya a taimaka wa bayan Allah. Lallai ba bayan Allah abinci shine mafi mahimmanci fiye da komi. Muna fata wannan kira namu zai kai ga hukumomi, wannan kira namu zai kai ga waɗanda Allah Ta'ala ya ɗora ma wannan nauyi, wannan kira namu zai kai ga 'yan boko masu arziki, zai kai ga 'yan kasuwa masu arziki da waɗanda Allah ya hore musu. Mu ma talakawan, idan kana da abinci a gidanka, ka lura makwabcinka baya da shi, ka yi ƙoƙari ka sadar da wannan abinci gare shi. Kada ka rena ko mudu ɗaya ko rabin mudu, zai iya yin amfani, zai iya maganin yunwa na iyali guda, saboda ka ba da wannan abinci ɗan kaɗan da kake ganin ba komi ba. Muna roƙon Allah Ta'ala ya sa albarka cikin dukiyarmu. Allah Ta'ala ya yaye mana wannan mummunan hali da duniya ta shiga na coronavirus, ko ka ce ainihin COVID-19. To yan uwa, har yanzu an samu wani hadisi daga Abi Huraira, Allah Ta'ala ya kara masa yadda, yake cewa Manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce: "Man lam yas'alillaha yaghdab alaihi." Duk mutumin da wato bai roƙi Allah ba, Allah Ta'ala zai yi fishi da shi. Don haka Allah yana so mu roƙe shi, Allah yana son mu faɗi gabansa mu kawo kukanmu, Allah Ta'ala yana son mu zo gabansa mu nuna mashi gazawanmu domin ya taimaka mana. Hadisin nan yana cikin Sahihu Tirmidhi, hadisi na 3373, yana cikin sharhi na At-Tahawiyya, hadisi na 459, yana cikin Takhriju Mishkatil Masabih, hadisi na 2178. To faɗin Allah Ta'ala Ar-Rahmanu, wato wannan ismun ne min asma'illahi tabaraka wa ta'ala, suna ne daga cikin sunayen Allah mai girma da ɗaukaka, kamar yadda Allah yake faɗe cikin Alƙur'ani, ya ce: "Ar-Rahmanu allama al-Qur'an, khalaqal insan, allamahul bayan." Allah Ta'ala mai rahama, mai tausayi, mai jin kai, allama al-Qur'an, shine ya sanar ya karantar da wannan Alƙur'ani. Khalaqal insana, Allah shine ya halicci.